Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Haka ta yi nisa a tunaninta, yau rabo da ta ga wata-wata ɗinta. Tabbas yau kusan sati 4. A take ta ji yawu ya ci ko mata a baki, sai ta ji zuciyarta na tashi. A take ta ji amai ya tun ƙaro makoshinta. Da sauri ta nufi banɗaki ta sheƙa amai kafin ta samu ya tsaya, ta shiga kokawa da numfashinta. Can ta tsinkayo wayar tana ƙara, ta fito ta ɗauki wayar, gabanta ya ba da ras das. Sunan Waziri ta gani, ta ɗauka tare da sallama.
Haba Abida, me yasa zaki mun haka ne? Ki nuna min halin ɗan adam na butulci ko?
Sauri ta yi ta katsi hanzarinsa da cewa, haba Waziri, me yasa kake zaton zan cuce ka har i maka halin ɗan adam?
Saboda ai na baki aiki baki ba, dan na tabbata baki ba, dan aikin malamin nan sai yanzu ma ni nake shakka a kanki, saboda ne miki hanyar arziki shine zaki miƙe kafa har ki mance da auren sharaɗi aka yi. To bar ki ji, sarki yana ɗaukar duk wata magana da zan gaya mishi. In yanzu na ce ya sallame ki, na rantse da Allah sai ya sallame ki. Daɗin gidan sarauta kika ji har kika mance da sharaɗi na.
Amma wallahi ni ban yi zaton zaka zage ni ba, kamata yi ka tambaye ni ya aka yi, ba wai ka hauna da faɗa ba. Ta ya zan mance sharaɗin auren nan alhanin kai kanka ka san ba ra'ayina bane ba.
Kin ga, kar ki yaudare ni fa Abida, na san baki aiki ba, dan da kin yi aiki da an cimma nasara, amma duk da haka zan sake baki dama ta ƙarshe. Kar ki yadda ma ki ce min an samu akasi. Ga asabaran zan tuwo da wani magani. Ina jiran mutuwar Sarki Abdulrahman nan da kwana 3.
Kit ya datsa wayar. Abida ta sauke wayar tare da jan tsaki. Lallai akwai yaƙi gaba ni da Waziri. Ni fa na fi ka son sarautar nan wallahi. Kai sai an ma mutu kake tsimaye, ni ko ni zan haifo wa sarki magaji insha Allahu. Sai ta shafi cikinta tare da yin murmushi. Zuwa can Asabe ta iso ta kawo mata maganin, ta yi ta juya shi a hannunta. Ina ma ina ma, wallahi da zan samu dama to Waziri kai zan kashe ba Sarki Abdulrahman ba. Domin ban samu na yi ba, kai ne zaka zama matsala a cikin shirina, amma na san yadda zan yi da kai. Sai ta adana maganin a wannan karam bata jefa shi a cikin shadda ba. Kwana 2 zazzaɓi ya kayar da ita, sai ga ciwo ya yi mata rubdugu. Bisa tilas sarki ya sa jakadiya ta kai ta asibiti, inda aka sanar da ɓullar ciki. Jakadiya tana ɓarin jiki ta kawo wa sarki albishir. Faɗan murnan mai martaba ɓata baki ne. A take sarki ya ba wa jakadiya kyautar kujerar Makka da Umara. Ta zube tana godiya bakin ta buɗe, ta shiga sashen Kilishi ta kai mata labari. Kilishi ta yi fatan alkhairi duk da gabanta ba ƙarar faɗuwa ba. Ta shiga wurin Falmata ta faɗa mata, sai dai ita bata san lokacin da ta cire hannu ta tsinka wa jakadiya mari ba. Ashe ke munafuka ce? Kin wani turo ka faɗa gaba sai ka ce jaka? To tashi ki bar tashi, kaskantacciya kawai. Allah na tuba, ina ruwana da jikinta. Sai kukan da ta kunshe ya biyo bayan maganar, da gudu ta shige uwar ɗakinta. Ita ko jakadiya sai faɗi take. Godiya nake gimbiya, Allah ya wuci zuciyarki. Sai ta miƙe ta fita, sai yanzu ta gano wautarta, ta yaya za ta yi wannan kasassaɓar? Ai bai kamata a ji daga bakinta ba, ko da yake kujerar Maka da aka bata ne ya ruɗa ta. Haka yasa bata shige sashin Alawiya ba, gudun kar ta sake shan wani sabon fefan marin. Sai dai me, tuni batun cikin Abida ya karaɗa gidan sarautar. Alawiya ta rangaɗa guda. Allah Mai iko, ashe dai magajin sarki yana zuwa, to Allah ya inganta. Kilishi ta amsa da amin. Falmata ta rafka takumi don ba ƙaramin kaɗuwa ta ba, wanda take ganin babu yadda za a yi ta iya zama a gidan sarautar a ce wai wata ce ta haihu ba ita ba, sai dai bata hango inda matsalar take ba. Gagadan zaman gidan sarautar bisa tilas ta zuba ido inda Abida sai fito da salo take yi, domin kuwa ba ta cin abinci sai na gwangwani. Haka idan tana bacci ba a tashinta, haka kuma idan dare ba ta ɗaga waya, haka kuma ba ta son hayaniya. Bisa dole kuma aka kiyaye dokokinta, hatta a fadar mai martaba babu abin da ake yi sai batun cikin amaryar mai martaba. Hakan kuma tamkar sama ce ta rikito akan Waziri, ji an ce wai Abida ke da ciki. Yaya Abida za ta yi mashi haka? Idan ta yau shi ina makomar shi? Gaba ɗaya ji kanshi ya ɗauki kyarma. Shi kenan abin da ya faɗa kenan a ruɗe, ya manta a fada yake.
A'a, me ke faruwa ne Waziri?
Sarkin dogara ya mishi wannan tambayar.
Wai cewa ne shi kenan Allah ya kawo magajin sarki.
Sarki ko ya murmushi dan tun da ya ji Abida na da ciki yake ta kyauta, dan haka shi ma Waziri aka ba shi kyautar dawakai 5, ya yi godiyar da bata kai zuci ba. Da a ce sarari zai samu, to da ashar zai ɗuro a maimakon godiyar. To sai dai babu hali, wai sata a lahira. Da haka dai aka tashi fada, fuskar sarki a sake yana murmushi, yayin da Waziri ya koma gida ya fasa kuka tamkar ƙaramin yaro, dan yana ganin babu ranar da burin shi zai cika. Da sauri ya ja wayar shi ya kira wayar Abida, sai dai wayar akashi take. Haka yayi ta kira amma shiru, wai malam ya ci shirwa. Wasa farin girki. Haka ta iso gidan fuskar tana zubar da hawaye saboda baƙin cikin da ta ƙunsa a zuciyarta.
Ke lafiya?
Sai ta rushe da kuka. Baba saki na ya kuma ya karɓi 'ya'yan.
Saki kuma? To maza tashi, ba dai a gidana ba. 'Ya'yan da na haifa ma ba zan lamunci su kaso aurensu su zo min gida su yi zawarci ba. Bare agola, da haka maza gano gidan mahaifinki.
To in dai kana ganin dan ba gidan mahaifinta ba ne za ka wulaƙanta ta, to ni a gaina ni ka wulaƙanta, ba Sadiya ba. To sallame ni sai mu bar gidanka a yanzu, dan na san baban za ta ka Sadiya ba. Bar gani kamar ina watsi da lamarinta, ka ɗauka ba na son ta. A'a, alkunya ce irin ta ɗan farko. Dan me ba za ka yi min karar sauraron abin da ya kawo ta ba? Ka duba fa ko ɗan jinjiri ba su bar mata ba. Mai ka bani in rarrashe ta sai ka ƙara mata baƙin ciki? Ba sai ka tuna mata da ba kai ne mahaifinta ba, ta san haka. Ko da ba sani ba, ai yanzu ka faɗa mata. Da haka in dai ba ta da masauki a gidanka, to sallame ni, ina da inda zan sauke ta.
Yanzu ko dan ni ban lamunci mace ta kaso aurenta ta zo ta tare min a gida ba da sunan zarauci, ba zai yiwu ba. Ko ɗiyata ta kaso aurenta ba dai a gidana ba.
A ina ba zan so in miki sadadin aurenki ba, babu komai, bari in je kawai. Sai ta dube shi. Baba na gode da karamcinka, Allah ya biya ka. Sai ta ja akwatunanta ta yi gaba, mahaifiyarta ta kirawo ta.
Kin ga dawo ya sallame mu sai mu wuce, ai saniya ba ta gazawa da ƙahonta.
Ki haƙuri inna, ba zan taɓa son aurenki ya yi rawa ba, bare ya tsinke. Bari kawai ko wurin anti sai in je. Da sauri ta ja akwatinta ta yi gaba, sai dai ta rasa inda za ta zusa, don ta tabbatar ko can gidan antin ta je da akwai matsala. Ta yi tsaye a bakin titin ba tare da ta san abin yi ba. Kamar daga sama ya hango ta a bakin titi, ya ga alama kuma tamkar wani abu na damunta, ya faka mota a gabanta.
Ina zuwa hajiya?
Ta dube shi sai dai bata iya tuna inda ta san shi ba, saboda ba a hayyacinta take ba. Ta ɗauke kanta. Ba inda zan je, ka je abinka.
A'a, haba dai, ga akwatuna nan a gabanki ki ce babu inda zaki je. Shigo mota na kai ki.
Na ce ka je abinka mana, ko sai na shiga motarka? Dan Allah ka bani in ji da abin da yake damuna, haba. Sai ya ji ta burge shi, dan haka ya ja motar shi ya dan matsa gaba kaɗan, ya kira Kwalba akan ta zo ga Sadiya ya gani. Da sauri Kwalba ta bazamo cikin sa'a ta rarrashe ta, don ko da ta ga Kwalba sai da hawaye ya kawo mata. Kwalba ta tsaida musu a daidaita sahu, suka shiga sai gidan karuwai, inda ta yi mata masauki a ɗakinta, ta ba ta gwangwanin Maltina, sai dai bata iya sha ba saboda har yanzu zuciyarta a ƙuntace take. Wai me ke faruwa ne Sadiya? Sai da ta yi kukanta har Allah ya gaji yadda ita kafin ta sanar da Kwalba abin da uwar miji ta yi mata da kuma wanda mijin babarta ya yi mata. Kai a sha, abu babu daɗi. To yanzu ina za ki je? Zan koma dangin mahaifina.
Dan ba zan so yi wa mahaifiyata sanadin aurenta ba. A'a, ba haka ya dace ki ba. Kamata ki nemi kuɗi ta yadda za ki nuna wa mutanen nan iyakarsu, wato uwar mijinki da mijin babarki. Ba su ne a gabana ba Kwalba, ni yanzu ‘ya'yana su ne abin jina, musamman jijin da ko kwana 40 bai yi ba. Kin ga da Allah ki bar su. A rayuwarsu tana halin Allah, a ko ina kuma suke. Kwalba, kin ko taɓa haihuwa? A'a, ban taɓa ba. Shi yasa ba za ki fahimci ƙaunar da ke tsakanin uwa da ɗanta ba. Da ina da ‘yanci da hali da ban bar ‘ya'yana a hannun kishiya ba, saboda na tabbata azaba za ta gana musu. Tunda ba sona take ba, yaushe za ta so ‘ya'yana? Ba za ta taɓa son su ba. Kwalba ce ta yi ƙit, ta yi kuma saurin tarar numfashinta. Na gaya miki, ki bar su a can wurin, duk fa Allah ki raya mu. Abu ɗaya kamata a ce kin yi shine ki zo mu ƙulla kasuwanci don mu samu kuɗi. Ko ya ke gani? Sai ta gyaɗa kanta. Tabbas ko da in siya mahaifiyata gida, saboda abin da mijinta ya yi min a yau kwata-kwata ban ji daɗi ba. Kin gani ko? Yanzu bari za mu yi magana kawai. Sai da kin ga ɗan ɗakin nawa babu yawa. A wallahi babu komai. A cewar Sadiya, sai dai zuciya tana sanar da ita wani irin kasuwanci ne haka za su kulla da Kwalba. Tarkashi yanzu aka fara. Ba a shiga wata 3 da maido su ƙauye ba, Mustapha ya koma ga mai duka Allah, saboda madarar da babu da take bashi ba ta jarirai bace ba, ta gwangwani take bashi kafin ciwo ya mishi rubdugu. Abin tausayi ya ƙere bai amsar komai, ko ruwa baya karɓa. Da ƙarshe dai rai yayi halin shi ya koma ga Rabbil Izzati. Baba Dela ta kawo gawar shi wurin mahaifin shi dan a yi mashi suturar da addinin Islama ya tanada. Haka Abdullahi ya dubi gawar Mustapha abin tausayi, jinjirin da bai san kowaye shi ba, amma ya gamu da gararin rayuwa, duk da in kwana ya ƙare babu tsimi babu dabara, amma tabbas har da rashin uwa ƙara gayyato mutuwar shi. Sai ya ja waye sun ciko idan shi, a take aka sa da yaron zuwa ga makwancin ƙarshensa. Sai dai Talatu sha shafawa idan ta toka, wai ba za a yi mata zaman makoki a gida ba, sai dai a je can gidan Fatsima wato mahaifiyar shi Inna. Bai ji zafin cewa ba za a yi mata zaman makoki a gidan ba, sai sunan mahaifiyar shi da tafko gatsau babu ko sakayawa. Bai san sadda ya gaura mata mari ba. So kuwa dabba sha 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 mara da'a mara tarbiyya. Buɗe baki ta yi ta ce, ni ce dabba kuma so kuwa? To na ratse da Allah ba kamar banza ba. To ko za ki rama? Ka dai zuba ido ka sha mamaki. Na faɗa na sake faɗa, ba za a yi min zaman makoki a nan ba, sai dai a je gidan Fatsima. Da gudu ta shige ɗaki ta mai da ƙyaure saboda ta ga ya biyo ta a zuciye. Kafin ya cire ƙafa ya fita, innar ta shigo gidan. A'a, ya ake ji da ke jin hayaniya ne? Haka ya zayyana mata abin da ya faru. To ƙarya ta yi ne? Ai ba nan ya dace a zaman makokin ba, sai ku je can gida a yi zaman. Sannan kuma dan ta faɗi sunana, ai dan a faɗa aka saka ko? Sai Talata ta fito ta da auno wa innar harara. Yau Fatsima faɗa mishi ya kiyaye marina, dan na ratse da Allah idan ya kuma marina akan ki zan rama, dan ba baiwa bace ba ne, in ba tattala ni ba a tafa nake ni, dan da arziki na aka gani. Ehe, dan wallahi ba zan ɗauka ba. Haka ya saki baki yana kallanta dan son ganin hukuncin da innar za ta ɗauka, sai dai abun ban haushi sai ta haushi da sababi. Ƙwarai, na goyi bayan Talatu. Godiya ce zai miki, dan kin farko da shi daga sumar talaucin da yayi. Ai gara ya nuna miki ya gode. To wallahi ka kiyaye da ba zan ɗauka ba, ka ji na gaya maka. Duk ranar da ya sake dukanki, ki zo ki faɗa min, ki ga abin da zan yi mishi. Sai ta juya ta bar gidan. Haushi da takaici ya rufar mishi, inda ya jiyo Talatu ta ja tsaki tana maganganu ƙasa-ƙasa. Da can ya tafi ƙofar gidansu, aka yi zaman makoki har kwana 3, kowa ya watsi ya koma bisa sana'ar shi, inda Sadiya ta ƙi barin zuciyar shi. Yana ta saƙar zuci akan ko ya je ya ɗauko ta, ya kama gida ya ajiye ta ɓoye ba ta da sanin innar ba. Tabbas hakan za a yi. Wannan kenan. Ta yi kyau fiye da zato, abin ya zo a biyu, ga dai hutu ga kuma ciki wanda ya tura riga. Zai yi wahala ka shaida ta wai don ka santa a baya. Tana zo na bisa tuntu wanda ta miƙe ƙafarta, ga tuffa tana taunawa. Da haka wayarta ta yi ƙara, sunan Waziri ta gani. A fusace ta ɗauka ba tare ta yi magana ba.
Wato na gane dai yaudara ta kike yi Abida. Abin kwa da ba zan yarda da shi ba kenan fa, saboda tsabar kin kware da iya yaudara sai kika kashe wayarki don ma karin kira ki ko? To ya akai kuma aka haihu a ragaya? Na ji ma an ce ciki gare ki. Me yake nufi da hakan? Ki haihu a gidan sarautar?
Wannan shine ƙarya. Idan ko haka ne, to duk zan yi sanadin barin ku duniya, ke da sarkin, tun kafin ki haifi tsinannen cikin nan.
A'a Zayyana, kar ka so mu zagin ciki na. Baka san shine sarkin ba? To buɗe kunnuwanka ka sha labari. Matuƙar na ji ko na gani, zan bankaɗo abin da ke ɓoye. Me yasa ka kasa hango so a ƙwaya ido na? So so ne, amma son kai yafi. Kawai sai in yadda ni kai amfani da ni ka cimma burinka? Ta yaya zan yadda ka mai da ni karya farauta? Abu ɗaya zan ce maka shine ka zauna a wazirinka, amma kai da sarauta sai dai kaga ana yi. Sai kuma ka zuba ido kaga sarki da ɗanshi mai shirin isowa. Da ka yi haƙuri sai da maka alƙawarin barinka a kujerar wazirinka. To amma tun da ka ɓullo ta wannan hanyar, sai in ce a gwada ƙwanjinka. Magani ko ka turo Asabe ta karɓar maka abinka. Dan ban kowaye shi ba, bare in abin da ka sa ni. Sai dai na farko na saka shi a shadda, shi ma zan baka kuɗin da ka amso shi. Sannan ka shedi na ƙarshe, kar ka sake kiran wayata a rana mai kamar irin ta yau, saboda ba na ɗaga kira kowa a duk ranar Laraba. Kai ma abin da ya sa na ɗaga saboda baka san dokokina ba, amma ko sarki baya kira na a ranar Laraba saboda ya san ba zan ɗaga ba.
Kit ta datsa kiran, ta yi shiru tana tunanin waziri. Can ta ji wayar ta ɗauki ƙara, shi ne kirata, ta yi banza da kiran har ta tsinke, sai da kira sau ba adadi. Da ya ga ba za ta ɗaga ba, sai ya turo mata saƙo. Ta duba abin da ya turo mata kamar haka: Ina rantsuwa da girman Allah, idan kika haihu za ki gamu da matsala, domin babu mutumin da zai ci amana ta ya kwana lafiya, bare ke ɗiyar talakawa. Ni nan da kike gani na hanjin jimina ne, cini ka kwana kiyama. Allah ya sauke ki lafiya. Zan zo har gidan in fasa kwanki wanda warin shi zai buwaye ki shakar numfashi, sai kin san kin ci amana waziri Zayyana. Ki riƙe a ranki, na san komai akan cikinki, zan kuma waye ki ranar da kika haihu. Sai mun haɗu, sai kuma na ɗauki fansa wallahi. Tun daga yau zan so miki mugun tanadi. Sai dai ki zamo cikin shiri. Daga waziri Zayyana. Maza bisa kanki ba mata ba, ni ne namijin fama.
Gama makinta sai ta ji ta kaɗin matuƙa gaya, sai ta karanta saƙon da ya turo ya fi a ƙirga. Wata zuciya ta ce mata, ke da larabu da shi kawai, kwai ma yi wayo barantana ma ɗan tsako. Matsalar da ta haihu kuma ta haifi magajin sarki, a cewar ta ita mace ce wacce ko Iblis yana tsoron sharrinta. Ya zama dole ita ma ta sowe mashi mugun tanadi, in ya so sai su yi mutuwar kasko. Ta ja tsaki, sai ta ji shin ta mayar mishi da amsar saƙon shi ko ta basar. Wata zuciyar ta ce, kin ga ba shi amsa, ko dan ya sake din ba kan wallasa bace ba, ko dan gaba ya kiyaye. Wata kuma ta ce, ke da larabu da shi kawai, idan kika ce amsa zaki bashi to zai gane kin tsorata da kalaman shi, har ma riƙe su abin barazana a gare ki idan irin haka ya taso. Amma idan kika banza da shi, zai ta kokanto akan shin kin ga saƙon shi ko ki gani ba. Da wannan shawarar ta mai da wayar mazauninta, sai dai kalaman na waziri sun kasa barin amsa kowar da suke yi a kwanyarta. Duk yadda ta so ta yakice lamarin, abin ya ci tura. Shin me ya dace ta yi a kai? Shin ta miƙa batun ga mai martaba ko kuma yaya za ta yi? Idan ta ce za ta yi batun ga mai martaba, to allura za ta tono garma, to amma ka za ta zuba wa waziri ido duk da zai nemi ya tada mata zaune tsaye. Abu ɗaya dace da ita shine ta bari ta haihu sai ta san matakin ɗauka. Wasa farin girki wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.